Tafiya zai fara tafiya, to za ga an nuno maka subscribe da jan rubutu. To sai ka danna wannan subscribe ɗin. Za ga ya canja kala ya koma baƙi, shine alamar ka yi wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ka ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Akhlaqul Musalli, wanda wannan shine darasi na 31 a cikin wannan littafi mai albarka a wannan masallaci na Umar bin Khattab da yake unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Muna 18 ga watan Rajab miladiya, a wannan 18 ga watan Rajab hijira ta 1444, wanda ya daidai da 10 ga watan biyu miladiya ta 2023. Idan ba manta ba, satin da ya gabata fi sujudi sahawi, ma'ana kurakuransu su masallata kenan, wasu daga cikin masallata musamman a cikin sujjada wacce take ta rafkanuwa. Mun ji kuskure na farko, ƙudurta cewa dalilin da yake sawa ana yin rafkanuwa shine rashin kyautata alola ta wasu daga cikin masallata. Mun ji wannan bayani. Na biyu, mun ji abin da ya shafi kurakuransu a cikin hukuncin sujjada ta wannan rafkanuwa ɗin. Abin da za mu tashi a kansa na yau, kuskure na uku kenan, shine khata'uhum fi makani sujudi sahwi, kuskurensu a wajen da ake yin sujjada ta rafkanuwa. To shine kuskuren fahimta na wasu daga cikin mutane inda ake yin sujjada ɗin. Wasu suna kuskurewa, wasu suna ganin cewa za a yi ƙabali a waje kaza, za a yi ba'adi a waje kaza da sauransu. To za mu ji wannan kuskuren a wasu daga cikin masallata ɗin. Duka ma'ana duk da ana iya samun saɓanin malamai, duk wanda ka gabatar zai iya kasancewa daidai a wannan ɓangare mai albarka. Ikhtalafa nasu fi makani sujudi sahawi, fa minhum man ja'alahu qabla salam mutlikan, wa minhum wa hum shafi'iyya, wa minhum man ja'alahu ba'da salam mutlikan wa hum al-hanafiyya. Wa amma al-qawl as-sawab huwa at-tafriqu bainahuma bayna ziyadati wa nuqsan wa shakku ma'a at-taharri wa shakku ma'a al-baqa'i 'ala al-yaqini. Fa idza kana as-sahwu naqsan kama salla al-isha'a thalath raka'atin aw shakka ma'a al-bina'i 'ala al-yaqini sajada qabla salam. Wa idza kana ziyadatu aw shakkun ma'a at-taharri sajada ba'da salam. Wa hadha amalan bi jami'i Ko bi majmu'i turqi bainal ahadith. Yace malamai ko kuma daga cikin mutane sun samu saɓani a cikin wajen da ake yin sujjada. Daga cikinsu akwai wanda suke sanya sujjada kafin sallama mutlikan gaba ɗaya. Kawai in dai kayi rafkanuwa ko ƙari ko ragi, za ka yi ƙabali ne kawai. Wa humu shafi'iyya, su ne shafi'iyya. A ɓangaren shafi'iyya, su a wajensu in dai kayi rafkanuwa to za ka yi ƙabali ne kawai, ko ragi ko ƙari ko shakka. Wa minhum man ja'alahu ba'da salam tilka, daga cikin su akwai wanda suke sanya wannan sujjada din ta zamto bayan sallama su kuma gaba ɗaya. Kowane irin kuskure kai na sujjada ko an ɗan samu akasi na ragi ko ƙari, su a wajensu za ka yi ba'adi ne, sujjada bayan sallama. Wa humul hanafiyya, su ne hanafiya. Kaga su shafi'iyya a wajensu ƙabali ce kawai, hanafiya a wajensu ba'adi ce kawai. Wa ammal qawlu sawaf, ya ce amma zance wanda yake na daidai, huwa tafriqu bainahuma, shine raba tsakaninsu, baina ziyada wa nuqsan, tsakanin ƙari da ragi. An gane ko? Wa ma'a shakki ko kuma wa shakku ma'a taharri, da kuma shakka tare da abin da ake a taharri. Aka ce a taharri shine rinjayar da zaton da kake a kansa. Abu ne kake zato ta cika sallah ko bata cika ba, to sai ka rinjayar da inda ka fi zato, zatonka inda ya fi karkata, to sai ka rinjayar da shi, su shine at-taharri. An gane ko? Wa shakku ma'al baqa'i ala yaqin, da kuma shakka da ake tare da wanzuwa ta yaqini. In aka ce shakka, mutum yana shakka yana kokonto, amma kuma akwai yaqini a tare da shi. Fa iza kana sahu naqasan, idan rafkanwar ta kasance kamar ragi ne mutum ya yi a sallarsa, kamar sallar isha salasa raka'ati, kamar wanda ya sallar isha'i raka'a uku. Kun ga dama isha'i raka'a huɗu ce, to sai raka'a uku. Aw shakka ma'al bina'i ala yaqini, ko kuma yayi shakka ne tare da gini akan yaqini, ya gina wannan rafkanuwar tasa akan yaqinin inda ya fi rinjayawa fa cewa fa raka'a uku ne, to sai aka ce sajada qabla salat, sai ya sujada kafin sallama, tunda shakka yake amma kuma akwai yaqini da ya fi rinjayawa. Wannan shine at-tafriq bainan nuqsan wa ziyada wa shakk, shine abin da yafi falala. Idan ka yi rafkanwa, yana da kyau ka iya bambance inda ake kabali da inda ake ba'adi. Wannan ɓangarori guda uku, dama abin da yake sa a yi wannan rafkanwa ɗin shine ko dai ɗayan uku ya zamto ragi ne ko ƙari ne ko kuma shakka ce. A ina ake yin ƙabali? Me yake kawo a yi sujada ƙabali? Mun tattauna a baya. Eh, ƙabali me yake sa a yi ƙabali? Na?
Rage sallah.
Eh?
Ragewa ko?
Ragewa? Eh, ragewa. Shi yake sa a yi ƙabali. Wanne irin ragi to? Za mu ji bayani. Ba dukkan ragi ba ne ƙabali take iya ɗauke shi. Idan ka bar ruku'i a cikin raka'a ko sujada, kaga wannan dan kayi ƙabali bata isa maka. Dole sai ka jefar da wannan raka'a ɗin, kayo wata raka'a da aka yi ruku'i a cikin ko sujada. Ana yin ƙabali ne idan mutum ya bar sunna. Ko? Suna guda nawa? Guda biyu zuwa sama ko, kamar yadda malaman fiqh suke faɗa. Amma akwai sunna da take kaman tahiyar farko, idan ka batta kaga za ka iya yin ƙabali kamar yadda za mu karanta nan gaba. To shine idan kai rage a sallaka ana yin ƙabali, idan kai ƙari a sallaka ana yin ba'adi, idan kai shakka a sallaka wace sujjada ake? Ana yin sujjada ba'adi. Sai dai idan an samu shakka kake yi, to amma ka gina wannan shakkar taka akan yaƙini kafin rinjayar da kaza, to wannan sai kai ƙabali. Wa iza kana ziyadatu aw shakkun ma'a taharri sajada ba'da salam. To amma idan ya zamto mutum shakka yake tare da taharri, Taharri shine rinjayarwa da inda ka fi rinjayar da zatanka. Wannan zai yi sujjada bayan sallama. Wa hadha amalan bi majmu'i turqi bainal ahadith. Wannan shine aiki da dukkanin hanyoyin tsakanin, ma'ana hanyoyin da suka zo a wannan hadisai. Domin an samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi qabali, yayi ba'adi. Kaga abin da yafi dacewa shine ai aiki da hadisan gaba ɗaya. Kada a ɗauki qabali kawai, kada a ɗauki ba'adi kawai. Ya zamto a yi qabali a wani ɓangaren, a yi ba'adi a wani ɓangaren. To wannan shine maganar da mala yake ana yake cewa wannan shine yake nuna mana yin aiki da dukkanin hanyoyi na tsakanin wannan hadisan da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ila zalika zahaba Ibn Taymiyyah fi Majmu'il Fatawa, zuwa ga wannan ra'ayi Ibn Taymiyyah ya tafi a cikin Majmu'ul Fatawa, za a iya rarrabe tsakanin qabali da ba'adi, wanda shine zance wanda yake mafi inganci, wanda yake mafi daidai. Wal Imamu Ahmad fi masailihi, haka ma Imamu Ahmad abin da ya tafi a kansa kenan a cikin masail ɗinsa. Wa zahaba ila qaribin min haza al Malikiyya, sannan kuma Malikiya ta tafi zuwa kusa da irin wannan ra'ayi ɓangaren Imam Malik kenan, shi ma za ka samu wannan tafrik ɗin bambancewa. Wanzurul Hidayata fi takhrij ahadithil Bidaya, ya ce ka duba cikin Al-Bidaya fi takhrij ahadithil Bidaya wanda aka kawo wannan bayani. Wa amma fi halati adami tazakkuri, ma'ana wa amma fi halati adami tazakkuri sahawi, hal huwa ziyadatun aw nuqsan, sajada sujudu sahwi qabla salam. Amma a halin da ya kasance an rasa tuna abin da yake wannan rafkanuwa din, shin ƙari ne ko kuma ragi ne, ka rikice a cikin sallar taka, ka rasa menene ragi ne ko kai ƙari ko ƙari kai, to sai aka ce za ka yi sujjada ƙabali, an fi rinjayar da ƙabali a wannan ɓangare. To amma in shakka ce, kamar yadda muka ji shakka wannan ba ana yi ne ba'adi ake yi. To amma kuma shakkar da take ko kwantar da kake baka da tabbas, ka kasa tantancewa tsakanin ragi da ƙari, to na sai kai ƙabali, ana rinjayar da ƙabali saboda ita tafi ƙarfi, ana rinjayar da ita. Domin kamar misali a cikin sallah mutum ya zo ya wa man ƙasa wa zada, wanda ya zo ya rage a sallarsa sannan kuma ya ƙari, wace sujjada zai yi? Wace sujjada zai yi? Ƙabali ko ba'adi? Anya. Ka yi ragi, ka yi ƙari a sallar, ƙabali zai ko? Sai a ranjayar da ƙabali saboda ita ce tafi ƙarfi a wannan, ba za ka ce ɓangaren ƙabali zai yi ƙabali ba, ɓangaren ba'adi zai yi ba'adi. To sai a ɗauki ƙabalin a aiki da ita. Sannan ɓangaren da muka yi magana a kansa na ragi a cikin sallah, shi ma ba kowanne ragi ba ne ƙabalin take iya ɗauke shi. Kamar misali mutumin da ya bar ruku'i ko sujjada, to ba zai zo ya ce bari in na yi ƙabali shikenan ta ɗauke mu wannan ruku'in da ban yi a raka'a farko ba ko ta biyu. Dole babu makawa sai ka zo da wannan rukunin da yake rukunan sallah ƙabali ba ta ɗauke su, da shari'ai dama a waje suke, da wajiban sallah ƙabali ba ta ɗauke su. Dole sai ka zo da su, fala da sai ka jefar da wannan raka'ar da baka yi ruku'i ba, sai ka ɗauka baka yi ta ba, sai ka kawo wata. In a ta farko ce, idan ka tashi sai ka ɗauka wannan ita ce ta farkon ka, sai kai ta farko ka ƙaro guda huɗu kenan, ga ta biyar can ka jefar da ita, sai kai ba'adi. Idan kuma a ta biyu ce nan ma sai ka ɗauka baka yi ta ba, sai ka sako sabuwa tunda baka yi ruku'i a ciki ba, ko kuma ka yi sujjada guda ɗaya baka yi ɗaya ba, kaga farillai ne, kabal ba za ta ɗauki ba. Amma da tahiya ce ka manta ta farko, za ka yi tahiya kai daina zaka. An gane ko? Tahiyar da za ka yi ta farko, maimakon ka zauna kai tahiya sai ka manta, sai bayan ka tashi ma ka fara karatu sai ka tuna fa ashe ba kai tahiya ba a tahiyar farko. To sai ka ci gaba da sallah. In ka idar da sallah sai kai kafin kai sallama sai kai kabali, kai kabara Allahu akbar, sai kai sujjada da tasbihin da ake a ciki. Dama subhana rabbiyal a'la ake yi ko makamancin wannan. Za ka yi komai, kai ta farko ka ɗago ka sake koma kai ta biyu.
Idan ka ɗago sai kai sallama ba tare da ka sake yin tahiya ba. Ba a sake yin tahiya a kabali ko ba'adi. Wannan zance ne wanda yake mai rauni, za mu zo magana a kansa. A gane ko? Wannan shine zance wanda yake mafi inganci, wanda aka furin jayar da shi, inda ake yin sujjada ta sahau, ta rafkanwa kenan. Ba kamar yadda su Shafi'iya suka ce za a yi kabali kawai gaba ɗaya ba, su kuma Hanafiya suka ce za a yi ba'adi duk irin rafkan wanda za ka. Sai aka ce to amma rarrabewa ɗin shine mafi daidai. Amma in kai wancan ɗin ba za a ce kuma sallah ka ba ta ba, gyaran sallah ka biyu. Da malamai suka ce in kai wancan ɗin yayi, to amma mafi falala ake magana a bambance kabali ta hanyar yanda ake yin kabali a yi kabali, ta yanda ake yin ba'adi a yi ba'adi. Wanda shine abin da manzo Allah ya aiki da shi, kuma duk ya yi aiki da kabalin da ba'adin, kamar yadda mun ji hadisai a baya. Kuskure na huɗu, qawluhum subhana man la yashu wa la yanamu fi sujudis sahwi. Faɗin wasu daga cikin masallata da suke cewa tsarki ya tabbata ga wanda baya rafkana baya bacci. Subhana man la yashu wa la yanamu, suna faɗa wannan ne fi sujudis sahwi, a cikin sujjada rafkanwa. Idan aka zo kabali sai su karanta wannan, aka zo ba'adi sai su wannan. Wa nasma'u kaseeran min al-musallina yaquluna bihi inda sujudis sahwi wala asla lahu. Yace muna ji da ma'ana daga muna ji da yawa daga cikin masallata suna faɗan wannan addu'a ko wannan zikiri, musamman a lokacin da za su yi sujjada ta rafkanwa, kuma wannan ba shi da asali, ba a samu ya tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana yin hakan ba. Wa qala Shuqairi rahimahullah, Shuqairi Allah masa rahama yake cewa walam yuhfazu anhu sallallahu alaihi wasallam zikrun khasun li sujudi sahwi. Ba a kiyaye, ba a haddace ba, ba a samo ba abin da aka rawaito daga gare shi, shi annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa akwai wani zikiri keɓantacce da ake yi ga sujjadar rafkanwa. Babu wannan abin da yake tabbatacce malaman hadisi da suka rawaito. Ba a samo cewa akwai wani zikiri na musamman da aka keɓance shi da ake a cikin sujjada ta rafkanwa ba, ko dai ƙabali ko ba'adi. Bal azkaruhu kasa'ir azkari sujudis salawat. Yace kai bar ma dai azkar ɗinsa da yake a cikin sujjadar rafkanwa, ƙabali ko ba'adi, kamar irin azkar ne da ake yin a cikin salloli ɗin nan gaba ɗayansu. Shine subhana rabbiyal a'la ko subhana rabbiyal a wannan ruku ne, ko subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghfirli, ko subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Duk wanda ka ɗauka kake yi, to irinsa za ka yi idan ka yi rafkanwa, za ka yi ƙabali ko ba'adi. To shi ne ya ce abin da azkar da manzo Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam a cikin sujjada ta rafkanwa shine irin azkar ɗin da yake a cikin salloli. Wa amma ma yaqulu min annahu yaqulu fihi subhana man la yashu wa la yanamu. Yace amma abin da ake faɗa cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin sujjadar rafkanwa, yana cewa subhana man la yashu wa la yanamu, ya ce falam yaf'alhu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wala ashabuhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai aikata ba, haka ma sahabbansa ba su aikata ba. Kaga wannan ba shi da asali kenan. Walam yadulla alaihi dalilun min as-sunnati al-bat. Yace ba wani dalili da yake a cikin sunna kwata-kwata da ya nuni akan wannan. Ko da kun samu ana rawaito wannan, to ba abu ne wanda yake ingantacce ba wannan zikirin subhana man la yashu wa la yanam. Abinda ake yi shine irin azkar ɗin da kake a cikin sujjadarka shi za ka yi idan ka yi me ka yi rafkanwa ko kabali ko ba'adi. Babu wani zikiri da aka rawaito keɓantacce a wannan ɓangare. Aka ce manzo Allah sallallahu alaihi idan ya kabali ko ba'adi yakan yi tasbihin da ake yi a cikin wannan sujjada din kamar yadda ya yi shi a cikin wancan sujud din da ya na baya, ko sama da shi ma yana yin wanda ya fi wannan tsawo ko kusa da shi ko irinsa yana yin sa, ko ya wuce ya samu yayi wanda yake mai tsawo ya fi wancan. To kaga dai abin da aka rawaito shine babu wani zikiri tabbatacce daga shi annabi alaihi salatu wasallam. Wannan ya zo a cikin as-sunan wal mubtada'at. Wanda shine kuskure na huɗu. Kuskure na biyar, julusuhum litashahhudi fi sujudis sahwi. Zaman su Domin yin tahiya a cikin sujjadar rafkanwa. Idan an yi sujjadar rafkanwa ƙabali ko ba'ali, wasu suna sake yin tahiya. Wannan kuma ya saba wa abin da yake ingantaccen magana ta malamai da kuma hadisai ingantattu. To shi ne zai maka magana akan wannan. Idan aka yi ƙabali ko ba'ali, ba a sake yin tahiya, waccan ta farkon da kai ta isa maka. Haza ma yaf'aluhu amatul musallina illa ma rahima rabbi. Yace wannan shine abin da da yawa daga cikin masallata suke aikatawa, sai dai wanda Ubangiji na ya ji kansa. Wa hadha mukhalifu lithabiti anhu sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma wannan ya saba wa abin da yake tabbatacce da gare shi, shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Annahu salla, zai kawo maka hadisi. Hadisin da yake na Muslim kenan, Muslim ya fitar da shi da Abu Dawud da kuma Nasa'i da Ibn Majah. A cikin matanin hadisin sai yake cewa annahu salla, hakika wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, wa qama fi rak'ataini, sai ya miƙe a cikin rak'o'i guda biyu. Maimakon ya zauna ya tahiya sai ya miƙe. Fasabbahu bihi, sai suka yi masa tasbih, aka ce subhanallah. Fa maza, sai ya ci gaba da sallarsa, bai dawo ba. Falan ma faraga min salati, lokacin da ya isa ya idar da wannan sallar tasa, sajada sajadataini, sai ya sujjada guda biyu, summa sallama, sannan ya sallama. Wata sujjada aka yi, kabal ko ba kabal ko? Tunda ta ya ce ba yi. To kaga nan ya nuna cewa idan aka samu sallah, aka samu kuskure a cikin sallah, akan yi wa liman subhanallah domin a nuna masa cewa an samu wani akasi. Innama tasbihu lirrijali wa tasfiqu lin nisa. Maza za su yi tasbihi subhanallah, mata za su yi tafi idan wani abu ya faru a cikin sallah, to sai a yi wannan subhanallah din. To kaga a nan ba sai nuna cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya manta, maimakon ya yi tahiya sai ya miƙe ya tafi raka'a ta uku kuma bai yi tahiya ba, aka yi masa tasbihi, kaga bai dawo ba. To idan ya dawo sallah ta lalace? Idan aka yi limami tasbihi bai yi tahiya ba, ya riga ya miƙe kuma sai ya dawo, mene hukuncin sallarsa? Wace irin sujada zai ta lalace ko zai iya gyara ta?
Zai iya gyara ta.
Na?
Tana nan mai
Wace biya za a yi? Na mun yi wannan karatun ko? Wancan karatun. Ya za a yi? Sai an masa tasbihi.
Zai iya dawowa ya tayya sannan sai ya tashi ya ci gaba da sallah.
Na. Eh, tun aka idar da sallah kuma me za a yi? Wace sujada za a yi?
Zai yi ba.
Ba a duko? Eh, ba a zai. Na. Yawwa, to shine magana ko? Idan ya dawo duk da an masa tasbihi sai ya koma, duk da bai fara karatu ba amma ya riga ya miki. To sai ya koma ya wannan tahiyar da bai yi ba, sai ya tashi ya ciko sallar sa raka'a biyun. Daga nan aka yi sallama sai ya sujada bayan sallama, ya yi ba'adi saboda wancan ƙarin biyu. Ita kuma waccan ya riga ya miƙe bai dawo ba, kaga sai ya kabali. Idan kuma ya yi haka yawan kuɗi zai miƙe, bai gama miƙewa gaba ɗaya ba, hannunsa bai, ko kuma gwiwansa, hannunsa bai ba ƙasa ba, gwiwansa sun ba ƙasa. Aka yi masa tasbihi ya dawo, akwai sujada? Na? Babu? Na?
Miƙe ba.
Ba sujada ko? Ba sujada tunda bai gama miƙewa gaba ɗaya ba, sai ya dawo sai ya zauna, ba kabali ba ba'adi. An gane ko? To wannan shine magana da yake a nan cewa wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi raka'a biyu kuma ya miƙe bai yi tahiya ba, aka masa tasbih ya ci gaba da sallarsa, sai bayan ya idar da sallah sai aka yi sujjada guda biyu kafin sallama. Fil hadis ya ce abin da ake so ka fahimta a cikin hadisin, isbatu adami mashru'iyyat tahiyyat ba'da sajadatayn, tabbata ko tabbatar da rashin shar'anta yin tahiyya bayan wannan sujjada din guda biyu. Kaga ba a rawaito a hadisin cewa aka yi manzo Allah sallallahu da ya miƙe aka yi masa tasbihi bai dawo ba, sai da aka idar da sallah sai ya sujjada guda biyu sai aka yi sallah. Kaga ba ce da yayi sujjada guda biyu ba yayi tahiya. To sai ya ce a cikin hadisin ana tabbatar maka da rashin shar'anta yin tahiya bayan sujjada da aka yi guda biyun nan ta kabali. Wa huwa thabitu al-mahfuz, wanda kuma shine abin da yake tabbatacce wanda aka kiyaye shi.
Aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa amma ma rawahu Ash'ath min hadis Imran bin Husayn radiyallahu an, ya ce amma abinda Ash'ath ya rawaito a cikin hadisin Imran bin Husayn radiyallahu an, kala ya ce salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bin nas, Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane sallah, fasaha sai ya rafkanwa fi salati a cikin sallarsa, fasajada sajadatai sahwa, sai sujjada guda biyu ɗin nan sujjada ta rafkanwa, summa tashahhada, sannan ya tahiya, summa sallama, sannan ya sallama. Yace fa hadhihi ziyada shazatun, wannan ziyada da aka kawo na ƙarin tahiya shazi ne, abinda yake infiradi, hadisin da ya zamto shazi ba al'akari da shi. Aka ce shazi shine hadisin da wani mutum zai rawaito shi shi kadai, kuma abin da ya rawaito din ya saba wa sika, ya saba wa malamai wanda suke an aminta da su wajen hadisi, shi kadai ya rawaito, to kaga sai a ci shazi ne wannan, ba za a aiki da shi. Amma da za a samu infiradi hadisi ahadi, hadisi ne ahadi kamar hadisin inamal a'malu binniyat, kaga wa ya rawaito shi? An Umar ko Sayyidina Umar ne ya rawaito shi, hadisi ne ahad. To amma hadisi ne ingantacce tunda bai saba wa dukkanin abin da yake sikat ba, kuma ɗinsa ingantattu ne. Amma shi hadisi shazi shine mutumin da zai rawaito hadisi kuma yana da rauni, kuma wanda ya rawaito hadisin akan tuhume shi da wasu illoli na malaman hadisi da suke tuhumarsa da shi, kuma ya saba wa sika na malaman hadisi, to sai a ce shazi ne. To wannan hadisi shazi ne li mukhalafati Ash'ath listiqati fi hadhihi ziyada, saboda me shi Ash'ath ya saba wa sika malaman da aka aminta da su na hadisi a cikin wannan ƙarin da aka kawo cewa bayan manzo Allah yayi tahiyya au yayi wannan rafkanwa sujjada guda biyu yayi tahiyya, to ya saba wa sika, kaga ba za a aiki da shi ba. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar yake cewa da afahul Baihaqi, Baihaqi ya raunata shi, wa Ibn Abdul Barr da kuma Ibn Abdul Barr wa gairuhuma da wasu daga cikin malamai. Yace wa wahamu riwayat Ash'ath li mukhalafatihi ghairi min al-huffaz, sannan sun wahama, sun ce akwai wahami a cikin wannan ruwaya ta shi Ash'ath saboda sabawarsa ga waninsa daga cikin malaman da suke al-huffaz, malaman da suke malaman hadisi, mahaddata hadisi. An Ibn Sirin, daga Ibn Sirin, fa innal mahfuz anhu fi hadisi Imran, ya ce domin abin da yake kiyaye da gare shi a cikin hadisin Imran, anna laysa fihi zikru tashahhud, cewa a cikin wannan hadisin babu ambatan tahiya, shine abin da yake kiyaye daga shi Ibn Sirin, abin da aka rawaito a cikin hadisin Imran bin Husayn. Warwaya Asraj min ɗariƙi Salama bin Alkama, sannan Suraj ya rawaito daga hanyar Salama bin Alkama fi hadhihi al-qissa, a cikin wannan kissa. Qultu li Ibn Sirin, sai ya ce sai na ce wa Ibn Sirin, at-tashahhud, shin ana yin tahiya, ana sake yin tahiya idan an samu rafkanwa ta qabali ko ba'adi? Kala sai ya ce lam asma fi tashahhud shay'a, ya ce ban ji komai na wani hadisi ba da ya magana akan tahiya, ban samu komai da na saurara na ji an rawaito ba akan sake yin tahiya bayan an yi sujjada da rafkanwa qabali ko ba'adi. Wannan shine abin da ya zo a cikin akan. Wa qala sai ya ce wa kadhal mahfuz anil mana an Khalid al-Hazza bi hadha al-isnadi fi hadith Imran laysa fi dhikr at-tashahhud kama akhrajahu Muslim. Yace haka ma dai abin da yake kiyaye daga Khalid al-Hazza da wannan isnadi a cikin hadisin Imran, aka ce a cikinsa babu ambatan tahiya kamar yanda Muslim ya fitar da shi. Fasarat ziyadatu Ash'as shaza, saboda haka ƙarin wannan Ash'as da ya kawo cewa ana sake yin tahiya sai ya zamto shazi ne, shaza ce wannan ruwaya din, ba za a aiki da ita ba. Wali haza qala Ibn al-Munzir, saboda haka Ibn al-Munzir ya ce la ahsibu tashahhuda fi sujudi sahwi yathbutu, Yace ba na tunani cewa a cikin sujjada rafkanwa tahiyya ta tabbata, cewa ana sake yin tahiyya. Ba na tunanin wannan, kamar yadda ya zo a cikin alfatu. Ai laysa lahu asal, yana nufin wannan tahiyya din ba ta da asali. An fahimta ko? Wannan shine kuskure na biyar da kuma maganar malamai da aka ji cewa idan an samu rafkanwa kabali ko ba'ani, ba a sake yin tahiya. Tahiyar da kai a kafin lokacin ta wadatar ma. In kabali ce, sai da kai tahiya, kai salatin annabi, kai addu'o'i ɗin nan da ake neman tsari da abubuwa guda huɗu: Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih Dajjal, da sauran addu'o'i dai da ake kai kafin kai sallama. Sai kai kabbara Allahu akbar, ka sake yin sujjada ta farko, ka dago, ka sake yin ta biyu. Kana dagowa sallama za ka yi, tunda dama ka yi tahiyya, sai ka tafi shikenan, an yi kaba. Ba a duk ma sai ka yi salati, ka yi tahiyya, ka yi salati, ka yi neman tsari da abubuwa guda hudun nan da duk addu'o'in da ake yi, sannan sai ka yi sallama. Sai ka sake yin kafar Allahu akbar, sai ka yi sujjada ta farko, ka ɗago, ka yi sujjada ta biyu, ka ɗago. Kana ɗagowa sai ka yi sallama ba tare da ka sake yin tahiyya ba. An fahimta ko? Wannan shine magana da yake a nan. Kuskure na shida, itiqaduhum ko itiqadu sujudi sahwi faqat inda tarki rukuni min as-salah. Kudircewa wasu daga cikin masallata cewa wai ita sujjadar rafkanwa ana yin ta ne kawai a inda aka bar wani rukuni daga cikin sallah. Mun san rukunan sallah ko da sharaɗan sallah, mun san wajiban sallah, mun san sunnonin sallah, irin wannan. To sai suka ce su a tunaninsu, a inda suka ƙudurce sujjadar rafkanwa ana yin ta ne kawai idan aka bar rukuni, wani rukuni daga cikin rukunin sallah. In an bar sunna, su a tunaninsu ba za a yi a sujjada ta rafkanwa ba. Yukhdi'u ba'dul musallin, ya ce wasu daga cikin masallata suna kuskure inda ma yaktafuna bi sujudi sahwi inda nisyani rukunin min arkanis salah. Suna isuwa ne da yin sujjada ta rafkanwa a lokacin da aka manta wani rukuni daga cikin rukunan sallah, kan ruku'i, kamar ruku'i, aw sujudi ko sujjada, ko wannan rukunan sallah ne. Duna i'adati tilkar raka'a, amma ba tare da an maimaito wannan raka'a din ba. Bayanin da muka yi ɗazu kenan. Suna ganin cewa yana iya isan musu su yi sujjada ta rafkanwa idan suka bar ɗaya daga cikin rukunan sallah kamar ruku'i ko sujjada. Idan suka yi kabali, wannan ya ɗauke musu wannan mantuwar da suka yi da ba su yi ruku'i ba ko sujjada, ba tare da sun maimaito wannan raka'a din ba. Kaga wannan kuskure ne. Wa hadha al-fahmu itaqadahu kathirun min al-musalli, ya ce wannan fahimta da yawa daga cikin masallata sun kudirce ta, kuma abin da suke tafiya akai kenan. Ba sa iya bambance rukunin sallah da sunnonin sallah. Suna ganin aka bar rukuni, in kai kabali shikenan ta ɗauke ma rukuni, kamar ruku'i ko sujjada. Wasawabu, ya ce to amma abin da yake daidai, anna man nasiya rukunan min arkani min al-arkan, anna man nasiya rukunan min al-arkan, ya ce hakika wanda ya manta wani rukuni daga cikin rukunai na sallah, kas sujudi, kamar sujjada, war ruku'i, da ruku'i, alaihi an yu'ida tilka raka'a, abin da yake kansa shine maimaito wannan raka'a din, summa yasjudu lis-sahwi, sannan sai ya sujjada wacce take tarafkanwa din, zai yi ba'adi saboda yayi ƙarin raka'a, zai jefa da wannan raka'a ya ɗauka ya bi ta, raka'a da bai ruku'i a ciki ba, raka'a da bai yi sujjada a ciki ba, ko yayi ɗaya bai yi ɗaya ba, ko ya bai yi guda biyun gaba ɗaya ba, kaga sai ya ɗauka bai yi ta, sai ya kawo sabuwa, ba wai sallama zai ba, ci gaba da sallah zai, sai ya ɗauka wannan babu ita. In ta farko ce, sai ya ɗauka wacce ya tashi zai ci gaba ita ce ta farkonsa, sai ya ci ko sauran rako'in, daga nan kuma sai ba'adi. Amma ba zai ce in yayi kabali an ɗauke masa wancan ruku'in da bai yi ba ko wancan sujjada da bai yi ba. Qala Ibn Rushd, Ibn Rushd yake cewa ittafaqu ala anna sujuda yakuna an sunani salati duna al-fara'id wa duna raga'if. Yace malamai sun yi tufaki akan cewa sujjada ta rafkanwa tana kasancewa ne akan sunnonin sallah, banda farillun sallah, banda kuma abin da yake mustahabbai. Mustahabbai ba a masu sujjada ko kabal ko.
Dan ka bar mustahabi ba za a ce sai ka yi kabali ba. Ko in kai matsalar ta lalace, kamar yadda malamai suka faɗa. Mustahabbai da farallai ba a musu me? Ba a musu sujjada rafkanwa. Dole ba makawa sai an zo da wannan abubuwan. Shi wancan mustahabi kaga dama in ka bar shi ma ba sai ka zo da shi ba, ba za ka kabali ba, ba za ka ba'ali ba. Amma farilla kuma dole sai an zo da wannan farilla. Sunnoni ne ake iya yin sujjada ta gyara wannan sunna da ka bari a sallah. Sunna guda biyu zuwa sama. Shi da kamar da malamai suka faɗa. Faragaibu la shay'a indahum fiha. Abin da yake mustahabbai su a wajen su malamai babu komai a cikin su dan ka bar su ba kabali ba ba'adi. Wa amal fara'idu, ya ce amma su farillai fala yujzi'u anha illa al-ityanu biha wa jabaruha idza kana sahwu anha mimma la yujibu i'adatu salati sabiha. Yake to amma farillai babu makawa sai an zo da wannan farilla a cikin wannan rafkanwa da aka yi. Yana daga cikin abin da za a yake zamowa wajibi a aikata tunda farilla ne. An gane ko? Kamar yadda ya zo a cikin Al-Hidayatu fi Takhrij Ahadithil Bidaya. Wasu ila al-Imam Ahmad an rajulin nasiya sajadatan min raka'ati. An tambayi Imam Ahmad akan wani mutum da ya manta wata sujjada a cikin raka'a guda ɗaya. To ya manta sujjada. Kala sai ya ce irin tilka raka'a, abinda yake kansa ya maimaita wannan raka'a domin babu ita. Tunda bai yi sujjada guda ɗaya ba. Ya yi ɗaya bai yi ta biyu ba, ya yi ta farko bai yi ta biyu ba. Imam Ahmad ya ce ya maimaita wannan raka'a ɗin, ya ɗauka bai yi wannan ba, ya sake sabuwa. Sai ya wace sujjada? Sai ya sujjada ba'adi saboda wancan ƙarin da aka samu. Wannan shi ne kuskure na shida kuma shi ne kuskure na ƙarshe a wannan ɓangare. Akwai lokaci ko? To za mu shiga ɓangare na gaba, shine akhda'uhum alqawliya fi tashahhudi, sai kurakurai wanda ake nazanci, wanda ake furtawa a cikin tahiya. Na farko, qauluhum bismillahi fi awwalihi wa as'alullaha fi akhirihi. Faɗin wannan lafazi da suke cewa da sunan Allah a farkonta, ina roƙon Allah kuma a ƙarshensa. Shine bismillahi fi awwalihi wa as'alullaha fi akhirihi. Za mu ji inda ake faɗan wannan, bai tabbata ba ana faɗan wannan. Wa hadhihi kalimatu min ziyadat, ya ce waɗannan kalmomi suna daga cikin ƙare-ƙare allati lam yadulla alaiha dalilun sahihun yu'malu bihi, wanda wani dalili ingantacce bai yi nuni a kansu ba wanda za a aiki da shi. Qala al-imam Muslim, Imam Muslim yake cewa wa qad ruwiya at-tashahhud an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min awjihin idda sihahi. Yace an rawaito tahiya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam daga fuskoki wanda suke masu adadi da yawa, wanda suke ingantattu. Idan ka koma cikin littafin Sifatu Salatin Nabi na Albani, Allah masa rahama, ya kawo wannan sigogin tahiyya da sigogin salati ya kawo su. To sai ya ce abin da an rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin fuskoki masu adadi da yawa ingantattu wannan tahiyya din, falam yuzkar fi shay'in minhu, amma ba ambata komai, ba ambaci daga cikin waɗannan tahiyoyin da aka rawaito masu yawa ba, masu adadi da yawa, amma ba ambaci wannan lafazin a ciki ba. Shi ne qaul bismillahi wa billahi wala fi akhirihi min qawli. Sannan kuma a ƙarshen ta ma ba a rawaito ana cewa wa as'alullah aljanna ba, ina roƙon Allah aljanna, wa a'udhu billahi minan nar, ina neman tsarin Allah daga wuta. Duk wani ƙari ne daga cikin abin da aka rawaito. Idan suka zo a farkon tahiya sai su ce bismillahi wa billahi, sai a karanta tahiya. Idan aka zo ƙarshen ta wa fi akhiri kenan kuma sai a ce as'alullah aljannata wa a'udhu billahi minan nar, ina roƙon Allah aljanna kuma ina neman tsarin sa daga wuta. Abin da ya inganta ita ce waccan addu'a din, kamar yadda za mu karanta Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam zuwa ƙarshe. Kaga akwai neman tsarin wuta a ciki. Qala Nawawi, Imam Nawawi yake cewa wa qala jama'atu min ashabina, wasu jama'a daga cikin Ashabuna suka ce, su waye ashabuna? Shafi'iyya ko a shafi'iyya kenan, tunda dama Imamu Nawawi yana cikin shafi'iyya, dan shafi'iyya ne. Saboda haka idan an ce ashabuna to yana nufin shafi'iyya kenan. Yace wasu daga cikin ashabuna shafi'iyya kenan sun ce yustahabbu, an so an ya kula qabla tahiyya, ya faɗa kafin ya karanta tahiyya ya ce bismillahi wa billahi attahiyatu lillahi, ya karanta zuwa ƙarshe. Waruya bismillahi khairul asma, sannan an rawaito bismillah ita ce mafi alkhairin sunaye. Yace amma wasahihu allazi alaihi jamaahiruhum, a shafi'iyya din kenan, amma ingantacce wanda jumhurin su suke kansa, su kansu shafi'iyya, ya ce shine annahu la yaqaddamu at-tasmiya, ba a gabatar da bismillah a farkon tahiyya. Shine abin da su kansu shafi'iyya majority din su suke kai, ko da an samu wasu daga ciki sun halatta wancan, wasu wanda suke shafi ne, wanda suke ɗaiɗaiku a cikin su ba su da yawa, amma majority su ne sun tafi akan cewa ba a gabatar da yin bismillah a farkon wannan tahiyya din, kamar yadda ya zo a cikin Rawdatul Talibin. Wa sunnatu an naqula ba'da intihai min at-tashahhudi, ya ce abin da yake sunna shine mu faɗa bayan gama wannan tahiyya din. In ka gama tahiyya ta ƙarshe bayan ka yi salatin annabi, sai ka ce Allahumma inni a'udhu bika min azabin nar wa min azabil qabri wa min fitnatil mahaya wal mamati wa min fitnatil masihid Dajjal. To sai ka faɗi wannan, wannan shine sunna. Aw na kula, ko kuma mu ce Allahumma inni as'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Za mu iya faɗan wannan bayan an yi waɗancan ɗin kenan, kamar da Bukhari ya rawaito wannan hadisi wanda ya tabbata a sunna za a iya wannan, da kuma dukkan addu'o'in ma da yake ma'thur wanda aka rawaito, ko kuma wanda yake na buƙatunka ne. Za ka roƙi Allah subhanahu wataala wasu buƙatu bayan tahiyar ƙarshe, bayan ka yi tahiyya, ka yi salatin annabi, ka yi a Allahumma inni a'udhu min azabil qabr zuwa ƙarshe. To daga nan kuma ƙofa a buɗe take, za ka iya roƙon Allah subhanahu wataala buƙatu na yau da kullum wanda ya shafi duniya da lahira. An gane ko? Sai na biyu, khada'uhum fi salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, kuskuren su a cikin yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Akan iya samun kuskuren fahimta da ƙare-ƙare a cikin salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kasirun minal musallina, da yawa daga cikin masallata, la yuhsinuna kayfiyata salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ba sa kyautata kaifiya, ma'ana yanayin yadda suke salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqad yukhdi'una fi sigatiha bi ibdalin wa tahrifin wa idkhalin lam yathbut anhu sallallahu alaihi wasallam. Suwa cikin wannan surutu ya ce sukan iya kasancewa suna kuskurewa a cikin sigar da ake wannan salatin, suna iya kuskurewa ta hanyar canjawa ko juyawa ko shigarwa, a canja wasu abubuwa, a juyar da wasu abubuwa daga yadda suke, ko kuma a shigar da wasu abubuwa lam yasbut anhu sallallahu alaihi wasallam, wanda ba su tabbata da gare shi ba shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce qala Khairuddini Walli, mana Walli wani malami da ake ce masa Khairuddini Walli, yana daga cikin ɗaliban Albani, kuma wannan malami ne mawaki, ya kware a ɓangaren abin da ya shafi waƙa da kuma ilimin muka na addini. To Khairuddin Walli yake cewa la tajuzu ziyadatu ala salawatul Ibrahimiyya, baya halatta a yi ƙari a cikin salatul Ibrahimiyya ɗin nan, nau'o'insu da aka kawo kusan guda 10 nan, nau'o'i da kaza, Allahu salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala fil alamin da sauransu, wa azwaji wa zuriyati, irin wannan ruwayan da aka kawo. To ya ce baya halatta a yi ƙari a cikin salatul Ibrahimiyya kowanne nau'i daga cikin nau'o'insu, aw istibdalu ukra biha, ko a canja wasu da wasu, a canja wasu salatan da shi din. Inda ake salatin Ibrahimiyya a tahiyya, kaga salatin Ibrahimiyya ake, ba za ka kawo wani salatin daban ba in ba shi ba, in kai ka zo da bid'a kenan.
Ka canja addini. Sannan a cikin sallar jana'iza shi ake salati Ibrahima, ba a yin wani salati in ba shi ba, tunda kabbara huɗu ce zuwa sama, ana yin biyar, ana yin shida ko zuwa sama, ya danganta. Tunda an rawaito wannan hadisan, ba wai iya huɗu da kuka sani kawai ake kabbara a cikin sallar mamaci ba. An rawaito akan iya karawa, manzo Allah sai ya kara amunsa da sauran wasu mutane masu daraja, ana iya kara musu kabarbaran zuwa biyar, shida, domin a bambanta su da sauran gama garin mutane. Malami ne babba mai daraja, za a iya ƙara kabarbarin akan huɗu da ake wa sauran mutane, kamar yadda an rawaito wannan. To sai aka ce kamar idan ka ɗauki guda hudun, kabbara farko a sallar jana'iza za ka yi a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim min hamzi wa nafthihi wa nafthihi, ko kuma a'udhu billahi minash shaitanir rajim Bismillahir rahmanir rahim, sai karanta Fatiha da sura. Amma Fatiha ka takaita yayi. Kabbara ta biyu kai salati Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim zuwa ƙarshe. Kaga salati Ibrahimiyya za ka yi, ba za ka kawo wani salatin ba shi ba. Kabbara ta uku shine za ka nema wannan mamacin gafara, namiji ko mace. Ta uku kuma za ka iya yin shiru ba tare da kayan karanta ko kuma kai sallama. In kuma kayi addu'a ga sauran mamata gaba ɗaya, wannan ba laifi. To shine shi wannan bawan Allah Khairuddin Wali yake cewa, Khairuddin Wali yake cewa baya halatta a yi ƙari a cikin salatin Ibrahimiyya ko canja wani salatin da yake ba shi ba a wajen da ake yin salatin Ibrahimiyya ɗin. Li'anna kulla min at-tashahhudi was salatu Ibrahimiyya, ya ce tawfiqi haddadahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce domin kowanne daga cikin ita tahiyya din da salatin Ibrahimiyya al'amari ne wanda yake tawfiki, ya dace koya maka akai, sai ya dace da yadda aka koya maka. Haddadahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya iyakance shi. Hina su'ila an zalik, lokacin da aka tambaye shi akan haka, kaga yanda aka rawaito haka za ka karanta, ba ragi ba ƙari. Ita tahiyya din haka, ita ma haka, shi ma salatin annabi. Akwai tahiyyar da ake ita ma aka rawaito ta siga siga kala kala. Akwai wacce aka fi sani, at-tahiyatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akwai tahiyyar da tafi ma inganci, at-tahiyyatu lillahi was salawatu wat tayyibatu, assalamu ala nabi ko assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ba wahdahu, wata ba wahdahu, sai ka cire wahdahu. An gane ko? To sai ce irin wannan tahiyya din da salatin annabi al'amari ne na tawfiki, dacewa da yanda aka karantar da kai, ba ragi ba ƙari. An tambaye shi akan haka, wasiqatu salati alaihi sallallahu alaihi wasallam, sigar salati da ake a gare shi, shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayyana halana inda ma sa'alahu ashabuhu, ya bayyana a gare mu lokacin da sahabbansa suka tambaye shi. Faqalu ya rasulullah, suka ce ya ma'aikin Allah, kada alimna kaifa nusallimu alayka ai fi tashahhud. Suka ce ai ma'aikin Allah, mun sanya za mu sallama a gare ka a cikin tahiyya, ba wai sallama ta assalamu alaikum ba, a'a, sallama a cikin tahiyya ana ce assalamu alaina ko wa ala ibadillahi salihin, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, kaga an yi wa annabi salati. To suka ce mun sanya za mu maka sallama a cikin tahiyya, fa kaifa nusalli alaik, to ya za mu yi salati a gare ka a cikin wannan tahiyya din? Kala sai ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. An gane ko? To wannan shine yanda suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun sanya za su yi masa sallama a cikin sallah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. To salati kuma ya zami maka? To sai ya ce musu ku ce kaza. Kaga tawfiki ne, sun fi kowa iya larabci, sun fi kowa kusa da annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba su kirkiri nasu sun yi ba, sai da suka manzo Allah koya mana, domin ibada ce da ya kamata ka ya dace da yanda aka koya maka. Sai yanda aka koya maka haka za ka yi. Sai.
Sai suka ya koya musu, ya ce ku ce kaza da kaza da kaza da kaza. Kaga iyayen da yake ɗin nan haka zaka yi shi, ba sayyidina, kamar yadda za ku zo nan gaba bayani na wannan lafazin da ake karawa na sayyidina, duk wanda ya saba wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yadda aka rawaito wannan hadisin. Duk da annabin sayyidina ne, to amma ibada ita kuma wai kifa inda amri wa nahyi, ya tsaya inda aka umarce shi da kuma inda aka hana shi sai ya hannu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan insha Allah. Lokaci na gaba za mu ci gaba kuskure na uku a wannan ɓangare insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka kuskure Allah ka yafe mana baki ɗaya, sannan ka datar da mu. Waɗanda suka mutu baki ɗaya daga cikin dukkanin al'umma ta musulmai, Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa an kama ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zama aljanna baki ɗaya. Wancan rayuwa, tsadar rayuwa, musiba, talauci da kuma rashin tsaro da kuma fitintunin zamani manya da ƙanana, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka kare mu, Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka samu dace baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.